Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a inda za mu kawo muku rahotanni da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar. A dai wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahotanni da ke cewa gwamnatin sojin Faransa ta buƙaci, ko kuma gwamnatin sojin Nijar ta buƙaci wato ƙasar Faransa ta fice da dakarunta su 1,500. Sannan kuma har ila yau sojin ta Jamhuriyar ta Nijar ta buƙaci wato jakada Sylvain Ette ya fice daga ƙasar, a inda 'yan ƙasar suka gudanar da zanga-zanga har na kwana 3, a inda wato ƙasar Faransa ta ce jakadanta yana nan zama daram, ba inda zai fice. Sannan kuma yarjejeniyar da suka ƙulla na girke dakarun sojoji na Faransa a Nijar tana nan zama, wato babu sauya wannan hukunci. Mai kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa Faransa ta fara tattaunawa da jami'an Nijar kan janyewar sojojinta, inda jaridar Le Monde ta rahoto wannan rahoton. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasar Faransa ta fara tattaunawa da wasu jami'an sojin Nijar kan janye wasu sojojinta daga ƙasar da ke yammacin Afirka bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yuli, in ji jaridar Le Monde a ranar Talata. A yanzu dai ba a tantance adadin sojojin Faransa da ake shirin kwashewa ba ko kuma lokacin da za su tashi don barin Nijar ɗin, in ji jaridar ta Le Monde, inda ta ambato wasu majiyoyin Faransa da ba a san ko su wane ne ba. Jaridar ta ce tattaunawar ba da shugabannin sojojin mulkin aka yi ba, amma da jami'an soji ne na yau da kullum waɗanda Faransa ta daɗe tana haɗin kai da su. Bayan juyin mulkin ƙasar Faransa, wadda ita ta mulki ƙasar Nijar, ta ce za ta kawo ƙarshen haɗin gwiwar soji da kuma yanke duk wani taimakon raya ƙasa da take baiwa Nijar. Sai dai ya zuwa yanzu Paris ta yi watsi da kiran da shugabannin sojin wato na Jamhuriyar Nijar suka yi na janye sojojin Faransa su 1,500 da ke Nijar a halin yanzu. Tana mai cewa har yanzu tana kallon hamɓararren shugaban ƙasar, wato shugaba Muhammadu Bazoum, wanda a halin yanzu yake tsare, a matsayin halastaccen shugaban ƙasar. Ma'aikatar tsaron Faransa ba ta ba da amsa kai tsaye kan buƙatar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi mata ba. Dubun dubatar masu zanga-zanga ne suka taru a wajen wani sansanin sojin Faransa da ke Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar, a ranar Asabar domin wato su tabbatar da cewa sojojin sun fice daga ƙasarsu. A cewar jaridar Le Monde, za a iya sake tura wasu sojojin Faransa daga Nijar zuwa wani yankin, musamman a makwabciyarta wato Chadi, yayin da wasu kuma za su iya komawa Faransa. Wato sai dai janyewar ƙasar daga Nijar zai kasance wani cikas ga tasirin Faransa a yankin bayan da ta fice daga Mali, inda sojojin haya na Rasha suka shiga. Nijar ta kasance aminiyar Faransa da Amurka a fannin tsaro, waɗanda suka yi amfani da ita a matsayin sansanin yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel na yammacin Afirka da kuma tsakiyar Afirka. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.